Mafi girman haƙƙinmu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya faɗa, annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Allah, manzo Allah ya fi kanka a wurinka, balantana uwarka da ubanka. Manzo Allah ya fi kanka a wurinka. Allah haka ya faɗa alƙur'ani. Ma'ana, idan ga wani abu da zai zo a ce ya samu annabi, zai taɓa manzala, kai ka tare abin ya same ka, ko za ka halaka kai ya samu annabi. Wannan magana ce mai yawa aka dunkule ta a waje ɗaya. To balantana ka hango annabi wai akwai wani waje da bai kai ba, wannan baka biya annabi haƙƙinsa ba. Wane mutum? Kuma sahabbai sun nuna mana wannan a rayuwar sahabbai. Manzala sun nuna wanda sun ba da rayuwarsu kan manzala. Ana yaƙi da yawa, za ka ga suna kare manzala sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya fara ba da ransa akan manzala sai na Ali, kamar da suke faɗa, da manzala zai hijira, manzala ya kira shi, ce Allah ya ce in hijira, ga kuma kafirai sun zauna ga su a waje su 11, duk kowa da takobi, sai suke aika mun mummunan aiki. Ali ya za a yi ce, Rasulullah, ni in kwanta a shimfiɗa a rufe ni, su zaci kai ne a kwance, kai kuma ka fita. Kaga ya ba da ransa. Sai na Ali ya kwanta ko aka rufe shi kamar manzo Allah ne a rufe, manzo Allah ya fita. To haka da sai na tafiya da sai na Abubakar, kaga haka akai. Sai na Abubakar suna tafiya da manzo Allah, sai ya dawo dama manzo Allah, sai ya koma hagu, sai ya gaba, sai ya baya. Manzo Allah ya ce, Abubakar, me haka? Ya ce, Rasulullahi, ina tuna wanda zai zo ta dama ne, idan ya taho da wata takobi ne, ni ya fara sare ni kan ya zo kanka, saboda ni an sare ni mutum ɗaya kawai aka sare, kai ko wani abu ya taba ka, ai ni Allah zai fara konawa, ina nan wani abu ya taba ka. Kuma duk sahabbai gashi haka yake faruwa, duk an gani ana yaƙi. Sa'adu ko Sa'adu bin Abi Waqas yana, manzo Allah yana cikin wani ɗan rami haka, yaƙi Uhud wanda aka samu karewa yaƙi, ya zo ya dira a yaƙi, manzo Allah ya liko yana duba kafirai. Sa'adu ya shigo gaban Annabi, ya Rasulullahi, da na daga kanka, suna harbo kibiya, da na daga ita ne da ƙirjin, sai ce kasu kasu wurgo kibiya wajenka. Ba wai dan ba abin da za a yi ba, komai yana da hikima ne. Komai Allah yana kashi da hikimomi ne da irin wa'annan nuna mana abin da sahabbai suke nunawa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Jubair ko Abdullahi bin Jubair shi ma kaga an zo a yaƙin Uhud ne, manzon Allah ya ce da shi, kar ka bari ka tsaya akan rijiyar nan, kar ka bari kafirai su zo wajenta. Ce da ya Rasulullahi. Ya zo ya tsaya ya take rijiyar, ƴan uwansa duk suka fashe saboda ana yaƙi, an tafi da su, an watsa su. Kafirai sun fi su 100 ko 50 sun taho kansa. Wata zuciya ta ce ya kauce daga wurin, zai kauce, ya doka kafa kan rijiyar, ya ce, ke kafa, annabi ya ce ki tsaya nan. Ko mai ne wannan yana daga haƙƙin manzon Allah. Shine ranar nake faɗa, shi sa yanzu ana takaitawa ne ko ana duba da wasu abubuwa, imanin ne kuma bai kai ba a ce mutane mumune suna nan, wani ya dinga magana akan annabi da ba za ce ba har a bashi ya kwana. Wallahi dukkan ma al'umma sai Allah ya caje su wannan rashin imani. A taɓa manzo Allah, ana nan ana numfashi, ana wanda wani da ubansa aka taɓa ko wani nasa ko wani wanda shugaban zai ke tunani wanda ya taɓa din ba zai kwana lafiya ba, amma wani ya taɓa manzo Allah ana zaune lafiya. Ai ba bala'in da ya fi wannan ba. Allah ya kiyaye mu mala. A zamanin ne ana cikin musiba iri iri, sai dai kawai Allah ya kare mu.